Me yasa zaki faɗa haka?
Ki ɗauki misali a ma'aikata, kamar aikin banki, aikin asibiti, koyarwa a jami'a, aikin kamfanoni. Kin taɓa ganin mai kyau a wajen?
A'a.
Ina son ki natsu, ki duba manyan motocin da suke tafiya akan titi da matan da suke ciki, waɗanda suke zuwa suke ɗauko 'ya'yansu a makaranta. Kin taɓa ganin masu kyau a cikinsu? A hukumar gudanarwa, masu zaman kansu, waɗanda suke taimakon al'umma, da mata 'yan kasuwa masu neman guminsu nasu na kansu, kin taɓa ganin mai kyau a ciki? Ki ɗauki misali aikin tsaro da kula da lafiya da dukiyoyin mutane, kin taɓa ganin mace mai kyau a ciki?
A'a. To wai duk ina mata masu kyau suke?
Mata masu kyau suna bariki, suna ɗakunan hotel, suna gaban motocin masu kuɗi, suna wajen 'yan bariki 'yan uwansu. Mata masu kyau suna can wajen albazzaranci da ashararanci ƙasashe daban-daban. Mata masu kyau suna gidajen bukunkuna, suna wajen fati inda ake aikata aikin sheɗanci, suna gaba-gaba. Mata masu kyau su ne ko sun yi aure ba sa iya zaman aurensu. Mata masu kyau su suka zama kendir waɗanda suke haska wasu amma suke ƙona kansu ba su sani ba. Mata masu kyau su ne suka fi yawa a cikin jahannama ranar gobe alkiyama.
Na shiga uku.
Ai baki shiga uku ba tukunna, sai kin tsufa kin ƙare a almajira ko kuma kin ƙare a kurkuku. Ko kuma kin ƙare da aiki gidan wa'innan mutanen da suka lalata rayuwarki lokacin da kike ƙuruciya. Kuma kin san wani abin mamaki? Kaf in kika zauna kika duba za ki ga matansu ba masu kyau ba ne. Inda za ki daure ki bi ni inda nake kwana, da na ba ki wani ilimi wanda duk faɗin duniya nan ba inda za ki same shi sai wajena.
Zan bi ki.
Mai so karkayo hangen kyau, don watan wataran zai ɓata ɓat. Mai kyau karki abin da ba kyau, ranar nadama za ta zo. Mai kyau, mai kyau, mai kyau, mai kyau, mai kyau, mai kyau, mai
Rayuwa ta da taki bata da wani bambanci. Bambancin ɗaya ne kawai. Sai dai a ce zamani na da ni da ke ba ɗaya ba.
Nan kike rayuwa?
A nan nake rayuwa. A nan nake gudanar da duk wasu harkoki da kika sani na rayuwa na. Bismillah. Shigo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lallai Allah gwani ne, sarkin iya halitta.
Mahaifina ya kasance mutum ne mai neman na kansa. Mahaifiyata mace ce mai son abin duniya. Ƙaddarar aure ce kawai ya haɗa ta da mahaifina. Wataƙila ma rabar da a same ni ne. Amma har yanzu na kasa gane dalilin me ya sa mahaifiyata ta auri mahaifina. Saboda bai yi daidai da namijin da take buƙata a rayuwarta ba. Matsalar rayuwata ta fara ne tun ranar da aka haife ni, da mahaifiyata ta kalle ni, ta kalli irin kyauna cikin murna da annashuwa, ta yi furucin da yake bina wanda ya gurɓata min da rayuwata har izuwa yanzu. Kin san wani furuci ne? Ce min ta yi, "Ziza kenan. ‘Yata ai sai mai kuɗi, ko basarake ko gwamna, duk dai da talaka ne ya haife ta, amma ‘yata ta fi ƙarfin talaka." Wannan shi ne furucin da mahaifiyata ta yi a kaina.
To amma ya aka yi wannan furucin ya lalata rayuwarki?
Yaro man kaza. Kalmar farko da ake faɗa wa yaro in an haife shi, ko kuma huɗubar da ake masa, da suna da ake saka masa, sukan taka muhimmiyar rawa a rayuwar yaro, ingantacciya ko kuma gurɓatacciya. Amma fa wannan karatu ne wanda ba kowa ya san shi ba. A haka na taso, a haka mahaifiyata ta ci gaba da ɗora ni akan mummunan aƙida, ta ci gaba da nuna min ci gaba da raina mutane. A koyaushe takan ce da ni, "Ke fa ba ɗaya kike da sauran 'ya'ya ba, ke zaɓaɓɓiya ce a gun Allah. Don haka wannan kyan da Allah ya baki, kada ki sake ki bari ya tafi a banza, Nadiya." A haka na ginu, a haka na rayu, a haka haka na cika cikakkiyar budurwa.
Sannu.
Tun ranar da na zama budurwa, iyayena ba su ƙara samun zaman lafiya a tsakaninsu ba. Inda zan iya faɗa miki rayuwata da waƙa, zan iya ce miki waƙar da mahaifina yake rerawa ba daidai take da baitin da mahaifiyata take rerawa ba.
Wallahi baka isa ba. Wannan yarinya ‘yata ce. Bar ganin kai ubanta ne fa. Baka isa kai mata komai ba. Ehe. Domin ko baka da abin da zaka tsaya mata.
Baki isa ba. Haki ga mana wannan zance. A'a, oh, kenan kina nufin cewa ba zan iya riƙe yata ba saboda talauci ko? Eh?
Yo ka ɗauka duk talaka ya isa da gidansa ne? Talaka bai isa da 'ya'yansa ba. Ka je can ka ji da talaucin ka, ka bar yarinya ita kuma ta nemi abin da zai ishe ta.
To bari ga miki wata magana. Duk talauci na, duk yadda nake, Allah ba zai hana ni yadda zan yi ba. Riƙe yarinyar nan. Kin gane ko? Kai ba ma ita ba, ko duk garin nan ‘ya'yana ne. Allah ba zai hana ni da zan riƙe su ba. Har kina gaya mana wata dan talaka ni, talaka ne ni. In je in ji da talauci na.
Yo ni mahaukaciya ina ce? Zan haifan ma 'ya'ya sama da guda ɗaya. Me za ka iya masu?
A kina nufin dama can ke ce kika shirya yadda zaki haihu? Ba Allah ne ke ba da haihuwa ba? Ko kina nufin ke ce kika shirya zaki kika haifi ɗaya ɗayan? Kina nufin ke kika haifa kenan? Bari so kike gaya miki ce dama da gangan kika shirya kika dakatar da cikin ki. Ki haihu guda ɗaya da ke take shirya wani?
Ba zan dakatar ba. Ai ina gani ma taimakon ka na yi. Da na saki ciki na zazzaga ma 'ya'ya sun cika gida, da yaya za ka yi da su? Ko so kake yi ka haifi 'ya'yan su su tsane ka, kai ka tsane su, da me za ka ji? Taimako fa na ma.
Oho. Taimako na kika ko? To bari kin miki wani magana. Na san inda kika dosa. Na kuma san cikin burinki a zuciyarki. To ni kuma zan lalata wannan burin naki. Wallahi yadda ni na yi alkawari da uban yaron nan da zai auri yarinyar nan, ko babu wanda ya isa ya hana auren nan. Bari ga miki.
Ko sama da ƙasa za ta haɗu, ‘yata Nadiya ba za ta auri talaka ba. Kai matsiyaci, shi talaka da me za su ji?
Ni ke cewa matsiyaci a yau, ni ke cewa matsiyaci. Ke shiga hankalinki, sama da ƙasa ba za ta haɗu ba, amma burinki ba zai cika ba. Karki yadda a wannan hali da yadda kika ɗaukar nan ki sadu da Allah a wannan lokaci a haka. Wallahi idan a cikin wannan yanayin da kike ciki kika sadu da Allah.
A aljanna ba taka bace. Inda aljanna taka ce, ba za ka taɓa bari in shiga ba, sai dai ka hankali jin daɗi irin wannan rayuwar ta gidan naka.
abin da kuke mun ba na Gaskiya wallahi kuna zuba min da mutunci a unguwa, kullum a ce sai an ji kanku sai ka ce wasu ƙananan yara. Me yasa kuke haka ne wai?
Kashe ki wai yake so yayi.
Kashe ni kuma.
Kamar ya kashe ni zai.
Talaka ya alƙawarin zai baki da aurenki. Talakan ma wanda ko matsugunni ba yi da shi. Burinsa ya kai ki ɗaki mai kamar kabari ya ajiye ki a can har mutuwa ta same ki a can kamar yadda ya mun.
Gaskiya baba, in dai haka kamar ni ba a kyauta ba, me yasa ba a shawarce ni ba?
To ma tukun in tambaya wa ma aka bani wai? Waye shi?
To ragon maza, motsi kaɗan an taɓa ka ce za ka yi kuka. Sale salin ka jawo mana a ce mu ne da laifi. To ba kuka za ka yi ba, sai ka bata ansa tambayar da ta ma.
Ya. Uban naki kike cewa bai miki adalci ba. Har kina tambaya na wa aka ba? Ni kin kyauta ƙara da kika yi haka. Kika zama min da mutunci na a gabanta. Tutiya na da duniya gaba ɗaya abin da na samu ke ce ƴata ce. Sai dai Nadiya, ina tausaya miki. Ina tsoron kina bin maganan wannan. Rayuwarki gaba ɗaya ba za ta yi miki amfani komai ba. Wallahi, wallahi, ki daina bin maganan uwarki. Idan ko kina bin maganan uwarki, rayuwarki gaba ɗaya ba za ki yi mata daɗi ba, za miki daɗi ba.
Bakin ka ya sari ɗanyen kashi. Tas.
Gode.
Kwantar da hankalinki ƴata. Talaka kwalelansa. Talaka bai isa ya aure ki.
Ban taɓa ganin wanda bata ɗauki mijinta da daraja ba irin mahaifiyata, da yake nima na taso na ga abin da take mishi, sai ya zamto cewa mahaifina bashi da kima, bashi da daraja a idona. A lokacin da nake baki wannan labarin, na riga na tara samari wanda ni kaina ban san adadinsu ba, saboda kullum na fita sai na yi sabon saurayi. Mutane sama da mutum 200 sun fito neman aure na, amma mahaifiyata ta ki, saboda babu basaraki, babu mai mulki a cikinsu. Bari in faɗa miki wata illa da kyau yake jawowa. Kin ga duk wa'inda suke zuwa gunki, zuwa suke yi ba dan suna son ki ba, Dan kawai suna sha'awar ki suke zuwa. Ina son ki sa wannan abin a cikin ranki.
Kina nufin duk masu sona ba don Allah suke sona ba?
Wasu tambayoyi da kike min ba sa buƙatar amsa, domin amsa suna tattare da ke. Kina tsammanin cewa wa'innan manyan mutanen da manyan motoci da suke sintiri a kanki, inda baki da kyau, an faɗa miki akwai mai kallon ki a cikinsu. Da kyau. Sun kafin na fara ƙirgan dangi, maza suka yi wuce a kaina tun ina kaucewa, ina kauce musu, har Allah ya haɗa ni da wani wanda shi ne mutum na farko da na fara so a rayuwata.
Ka san wani abu? Wai kawai in gaya maka babana ya saka ni a gaba. Wai ya fito min da wani ya ce sai ni aure, na ce mishi a ni ba na son sa, ba zan aure sa ba.
To ke me yasa kika ce ba kya san shi?
Saboda kai nake so.
To ke kin isa ki ce daman ba kya so na?
Ina isa in ce ba na son ka. Ai ina ga bori nawa mahaifina wanda ya kawo mu, na ce mishi ne gaba ɗaya ba na son shi. Kaga yanzu idan mahaifina ya ce in fito da wanda nake so, kai zan fito da shi. Ka san ya kamata gaskiya kaga ka fito mai aure, saboda wannan soyayya tamu ta yi yawa, sai mu ƙarasa ta a ɗakin mu ko?
Kada ki yarda ki so mu wannan gangancin.
Me ya ganganci?
Bayyana ni a matsayin mijin da zaki aura.
Ban gane ba, saboda me?
Saboda ƙasar ma zan bari. Zan je ƙaro karatu.
To ai wannan ba matsala ba ne, kaga in aka ɗaura?
Ke me yasa baki da fahimta ne? Mahaifina ba zai mun aure yanzu ba. So ke yi sai na yi karatu mai zurfi. Dan da a ce mahaifina ya san ina tarayya da ke, da tuni ma ya sa an ɗaure mahaifinki.
To, amma ya zan yi da soyayyanka? Kuma me yasa ka san har ka bari na mallaka maka kaina?
Nadiya kenan. Ke sabuwa ce a harkar. Ni kuma ɗan gida ne. Amma da sannu za ki saba, ko da a ce ba da ni ba. Nan da wata ɗaya ma zan bar ƙasar nan. Zan tafi Ingila.
Na shiga uku. Ya zan yi da rayuwata?
Gane ni ba ne?
Wallahi ban gane ka ba.
Ni ne wanda muka haɗu jiya kika buge min littafi na?
Oh, sai ka ce wanda muka buga juna dai ko?
A'a. Wanda muka buga zuciyar juna dai.
Mhm. Ina jin ka, lafiya?
Lafiya ƙalau. Gaskiya wace magana nake da ita, amma kuma bana jin cewa zan iya yin ta da ke a tsaye. Gaskiyar lamari ban ji daɗin ganin kin fito daga cikin gidan nan ba. Saboda kowa ya san halin wannan bawan Allah. Amma hakan bai sa na ji na daina son ki ba. Na ji maganganu da yawa a kanki marasa daɗi. Babu wata magana guda ɗaya da aka faɗa ta alkhairi a kanki. Ko da yake ban zo domin canja ɗabi'u ko halayyarki ba. Na zo ne domin in kawo miki tayin soyayya ta. Ina son ki, Nadiya, irin son da ma'abocin yinsa baya ganin aibin wanda abin da yake so.
Me yasa kake so na?
Wallahi ban san dalili ba.
Ba gaskiya ba ne. Kyau na kake so. Saboda maza da yawa ba wajena suke zuwa ba, wajen kyau na suke zuwa. Suna zuwa ne don su biya wa kansu buƙatunsu. Kamar yadda kai ma ka zo a yanzu ka biya wa kanka buƙata. Me yasa ba za ka gaya min abin da ya kawo ka kai tsaye ba? Mu bar wannan magana.
Nadiya, kalli ƙwayar idona. Sha'awa kika gani ko ƙauna? Ban taɓa son mace mai kyau ba. Hasali ma na tsani kyau. Saboda kyau halaka ne. Ko ba ina son ki ba ne don kina da kyau. Ruhinki nake so.
Wai me yasa kake so na ne?
Sau nawa zan gaya miki ne? Ban san dalilin da yasa nake son ki ba. So na gaskiya ba shi da dalili. Duk wanda ya ƙoƙarin yi wa so dalili, kamar ya yi sallah ne ba alwala. Asali ma abin da zan iya tunawa ni dai na san lokacin da idona suka shiga cikin idonki, lokacin na kamu da soyayyarki.
A halin yanzu ka gaya min cewa makaranta kake yi ko?
Eh, haka ne.
Dan Allah, dan Annabi, ina roƙon alfarma a gare ka. Ka cire ni daga cikin ranka, ka ci gaba da karatu.
Saboda ba kya so na?
Saboda ina son ka rayu cikin aminci. Saboda kai mai tsafta ne, ni kuma ƙazama ce. Wannan kyan nawa da kake gani, kyan ɗan maciji ne. Inda ka san ko wace ce ni, ba za ka taɓa kusanta ta ba har abada. Don Allah na barka lafiya.
Nadiya, ina son ki. Ko da ke ce kika fi kowace mace lalacewa a cikin duniyar nan. Me yasa ba za ki girmama soyayyata ba?
Da dawowa.
Yawa.
Tun da la'asar da kika fita nake ta bin ku, sai ɗazu da kuka ɓace mun. Na zo nan na tsaya ne saboda na san dole ta nan za ki dawo. Nadiya, me yasa ba za ki amince da soyayya ta ba ne?
Nadiya, waye ya miki ciki?
Ni ma ban sani ba.
Ina nufin wane ne ya maki wannan cikin?
Shi ma ban sani ba.
To da wa kuke shashanci? Eh? Ba magana nake miki ba, da wa kuke shashancin?
Shi ma ban sani ba.
Oh, kina nufin ba ma mutum ɗaya ba ne? Na shiga uku. In dai ba ubanki ba ne ya maki ciki, ki faɗa min kowane ne shi. Da haka kike so ki auri mai kuɗin da cikin shege? Shashashar banza, shashashar wofi. Faɗa min yanzu nan ko kashe ki. Faɗa min!
A lokacin da ya ce ki aure magaji, yaron kirki ne. Kika ki? Kika watsar da magana ta. Duk kalmar da na faɗa maki bi ta bayan kunninki. Ashe, ashe. Abin da kike shirin yi min kenan. Ba komai. Kaddara ce. Ta hau. To yanzu sai kin gaya min wane ne ya miki ciki.
Ni ma ban sani ba.
Ƙarya kike kice da ni baki san wanda za ki faɗa min ko sai na kakkarya ki a nan gurin.
Dakata, dakata. Kakka lahanta min ya. Ke kuma ki faɗa mana wanda ya maki cikin nan. Idan kin haihu mu ɗauki ɗansa mu kai masa, tunda aikin gama ya gama. In kuma ba za ki faɗa ba, zan fita in bar gidan nan in ya so ya kashe. Faɗa mana.
Wane? Aminu.
Yanzu kai Aminu, irin abin da zaka saka mana da shi kenan? Duk irin tarbiyyar nan da muka baka a gidan nan?
Gaskiya Aminu ka cuce mu.
Wato ku fahimci wani abu guda, wallahi kaina ba duk na kai zuciya nesa ba. Da na kaririya ta ne ko kuma in kashe ta gaba ɗaya. To amma kwantar da zuciya ake yi, ba a ci a fitar da komai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma gaskiya ka cuce ta kuma ka cuce mu. To, yanzu abin da nake ganin ya kamata a yi shi ne. Haba Hajiya, na ce ki bar wannan kukan ko? Ai abin da ya riga ya faru ya riga ya faru. Kawai yanzu mun fita muke nema.
Haba Alhaji, ya za a dake ni a hana ni kuka? A tarihin dangin mu kaf babu wanda taɓa aikata abin da yaron nan ya aikata.
To ni dai na riga na yanke hukunci. Tun da ya riga ya lalata musu yarinya, to dole ne ku yi aure.
Haba Alhaji, ya za mu haɗa zuri'a da yarinya da ta cikin shege?
Yanzu magana kike yi, me bambancin ɗan namu da ita? Abin da ya ta aikata shi ma ya aikata.
Duk abin da ɗa namiji ya yi ado ne, amma mace fa. Duk da yake katobar nan tare suka yi da Aminu, amma ya fita daraja sau malala gashin da amale. Bai kamata ka yanke wannan hukuncin ba Alhaji.
Malamin Kaila, na riga na gama yanke hukunci, da zarar yarinyar nan ta haihu za a ɗaura musu aure da yaron nan. Na gode. Ai haƙuri. Ke, daina kallon su, tashi mu tafi.
Dan Allah dan Annabi, ka kai ni inda za a zubar da wannan cikin da yake jikina. In ko ba haka ba wallahi tallahi zan fito in gaya wa duniya abin da ke tsakanina da kai.
To shine me?
A cikin gidan
Akalla akwai 'ya'yan shegu guda 9. Kuma kowanne da ke gani a cikin gidan nan wadda ta haife shi daban. Ke ma idan kin haifi naki, ki kawo min shi nan. Ai ni gidana gidan 'ya'yan shegu ne. Kin ga, Ni fa ban ga dalilin da zai sa ki zo ki sani a gaba kina mun irin wannan maganganun ba. Bukata ta kika biya mu kuma na sallame ki.
Kun ji na yi bayani, kuma na ja kunne.
Idan kin haife shi, ki kawo min shi ko da ranar da ya zo duniya ne, ni ina da masu reno a cikin gidan nan.
Kafin mutuwa ga tsufa duka za su ishe ki. Babu amfani kenan tun da kin yi nadama ƙarshe.
Yaushe so ya dawo laifi, Nadiya? Me yasa kika zaɓi ki shiga tsakanina da iyayena, abin alfahari na, waɗanda na fi so fiye da komai a duniya? Idan har san da nake miki laifi ne, idan kuma a tunaninki da ganinki hukuncin da kika yanke a kaina shine hukuncin da ya dace da ni, na karɓa hannu biyu, Nadiya. Na zo na miki ban kwana saboda ba zan iya ci gaba da zama a cikin baƙin cikin da kika sani a ciki ba. Amma kafin na tafi, ina so ki sani cewa abin da kika aikata bai rage son ki ko da ɗigo ɗaya a cikin raina ba, sai ƙaruwa da ya yi. Na tafi.
Malam, na shiga uku na lalace. Malam, kakka mutu ka ban mu. Malam, kakka mutu ba ka mu nemi yafiya ba.
Me yasa za ka tafi baka ga auren ɗiyarka ba? Me yasa za ka tafi ka mu a cikin wannan matsalar da muke ciki ko ka magance mana? Abba. Wallahi muna son ka. Muna ƙaunar ka. Abba, zan maka biyayya da yadda kake so. Abba, ka kafa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ayo Allah.
Babu irin aikin wahala da ban yi ba. Na ga rayuwa iri-iri, na wulaƙanta. Mutane da yawa in sun zo neman aure na aka ba su labari na sai su fasa. Wasu kuma ko saboda kyau na sai su ce za su aure ni. Sai kika wata ƙaddarar ta kifto ciki ko ta mutuwa ko dai mai ƙarfi. A haka a haka har aiki na yi. A haka a haka har na tsufa abin da zan ci. Sai nai magiya aka sai ka ce ba ni ba ce wannan kyakkyawan wa'inda maza suke binta. Har aiki na yi a gidan samari na wa'inda su suka lalata rayuwata. Lokacin da na fara ganin ki, babu abin da na fara tunawa, ƙuruciyata kawai na tuna. Na natsu na nazari, na ga rayuwarki tana kama da irin tawa. Tausayinki matuƙa ya kama ni. Shi isa har na tsaya, na ce bari in miki magana. Babu shakka za ki samu sakamako mummuna in har kika tabbata akan haka.
Mai kyau, mai kyau, mai kyau, mai kyau.
Kin san me yasa rayuwata ta tozarta a haka? Saboda haƙƙin mazaje biyu, da mahaifina da kuma aminina. Allah yana son su, shi isa ya nuna min iyakata tun a duniya. Ina mai miki gargaɗi da ja miki kunne, ki gyara rayuwanki tun kafin lokaci ya ƙure miki. Sannan ki gaggauta komawa ki bawo mutanen da kika zalunta haƙuri. Ki nema yafiyarsu.
Mai kyau.
Sunana Bilkisu. Daga yau wannan sunan ya haramta a gare ni. A yau na yi nadamar mallakar fuska mai kyau. Na so a ce ni ce mace mafi muni a duniya. Kai cuna da na kasance mace mai kyau.
Idan kin san akwai wani namiji wanda ke son ki tsakaninsa da Allah, ko bashi da ko sisi, Bilkisu, ku je ku yi aure, Allah ya baki zaman lafiya da ke da mijinki. Wannan shi ne shawara mafi amfani da zan iya baki, Bilkisu. Ni kuma yanzu lokacin sallah ya yi, zan tashi zan yi la'asar.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salam. Bai Allah, wa kike nema? Bilkisu, me ya same ki haka a fuska?
Alhamdulillah. Matuƙar wadda ta haife ni bata gane ni ba, to tabbas babu wanda zai gane ni.
Ina tambaye ki, me ya samu fuskarki? Ta yi baki haka.
Lafiya ta ƙalau, Umma. Babu wanda ya ɓata min fuska. Ni na mayar da fuska ta haka. Daga yau na haramta wa kowa kallon fuskata.
Saboda me?
Saboda kyau ba shi da rana, Umma. Kyan fuskata bai jawo min komai ba, Umma, face shagala. Na zama gafalalliya, Umma, saboda kyan fuskata.
Bilkisu, lafiyar ki kuwa? Shiga uku. Wane ne ya jefe min ke?
Gaskiya ce ta jefe ni, Umma. Na gane gaskiya cikin taimakon Allah. Na yi nadamar kasancewa mai kyau, Umma. Ina ma a ce ni ce mace mafi muni a duniya. Ina ma a ce ban mallaki wani sura mai kyawun fasali ba, Umma. Umma, ina ustaz ɗin nan da ya zo gurina? Umma, ina zan gan shi? Umma, ina zan gan shi? Umma, shi ya dace da ni, Umma, aurensa zan yi. Umma, ina zan gan shi? Shi ne ya dace da ni, Umma, wallahi aurensa zan yi.
Yadda aka yi. Ba ke bace ba, Bilkisu na bace wannan. Gaskiya magauta sun sa mana hannu.
Umma, ki taimake ni, ina zan ga ustaz ɗin nan? Auren shi zan yi wallahi, Umma.
Ai wallahi ina faɗa maka. Ai baka san a can gaban layin mu take. Yarinya kyakkyawa ce lamba ɗaya. Ko a nahiyar Larabawa ta cancanci a ce mata mai kyau.
Ka ai kuwa zan so in ganta wallahi. Ka san mu duk inda kyakkyawa take muna son su.
To ai baka san wani abun mamaki ba ma. Jiya ake faɗa min cewa an ganta da zindimemiyar hijabi da niqab. Sannan kuma abin da ba a taɓa ganin ta yi ba, saboda a duk lokacin da za ta fito, fitowa take da suturar da ke bayyana surar jikinta. Duk wani lafiyayyen ɗa namiji idan ya ganta kansa sai ya juya.
Kai.
Wallahi kuwa.
Ustaz, dan Allah ya ka zo ka tsaya, ka ci gaba da askin nan mana. Kuma muna so za mu fita ne, za mu je fili.
Gane kanki. Gabaki ɗaya lokaci guda kin canza mun sai ka ce ba ke ba. Ko me yake faruwa ne?
Ashe baki san hanyar da nake kai wadda kika ɗaura ni a kai, ƙarshena ba zai yi kyau ba? Inda mahaifina yana da rai, da bai bar ni ina rayuwa haka ba. Kin ɗauka abin da kika bar ni nake yi so ne? A zahiri so ne, amma a baɗini ƙiyayya ce. Kamata ya yi ki taya ni murna, ki yi alfahari da ni, ‘yarki ta shiryu.
Haka ne, na taya ki murna. Amma don Allah kar ki ƙara yi wa fuskar ki fentin nan da kike yi mata.
Ba zan kuma ba Umma, amma zan killace ta a cikin hijabi har abada.
Alaikum salam.
Wai ana sallama da Bilkisu.
Wane ne?
Wani Ustaz yana waje yana riƙe da carbinsa.
Bawan Allah kai ne?
Kin manta biki min sallama ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ka amsa min tambayata.
Amin wa alaiki assalam. Ni ne na sake dawowa.
Shin me ya dawo da kai?
Abin da ya kawo ni wancan karan shi ya sake dawo da ni.
Kana sona?
Kwarai ko ina son ki.
Me yasa kake sona?
Ina son ki ne tsakani da Allah.
Me yasa zan yarda da kai?
Ki kalli idanuna. Me kika gani?
A halin yanzu na haramta wa kowa kallon fuskata har da kai a ciki. Ina so ka ɗauka a ranka cewar ni mummuna ce. Kana sona a haka?
Masha Allah da kika fahimci wannan. Na amince in rayu da ke har ƙarshen rayuwata ba tare da na ga fuskar ki ba. Idan haka zai gamsar da ke, ina son ki ne dan Allah.
Alhamdulillah. Allah na gode maka da ka haɗa ni da wanda yake suna ba don surata ba sai domin ka.
What? Uh-huh. Eh? Naji, ya isa haka. Oh, na shiga uku ne lambas. Wannan mummunan labari da wani muni yayi kama. Na yi babban hasara.
Me ya faru?
Mai kyau ce za ta yi aure.
Me kyau?
Bilkisu mai kyau ce za ta yi aure? A garin yaya?
Ai ba wannan ba ne abun mamaki. Sai kun ji irin auren da za ta yi, da mijin da za ta aura, da rayuwar da za ta canza. Bilkisu ta daina yawo. Bilkisu ta tuba. Bilkisu ta daina fita daga gida. Wai daga ƙarshe ta samu wani matsiyacin talaka ustazu, wai shi za ta aura.
Wannan hau da me ya kama? Anya ko ba jifanta aka yi ba?
Wa ya sani? Macen da ministoci suke santa, 'yan majalisu suke santa, da 'ya'yan manya-manyan jigajigan 'yan siyasa suke santa. Wai sannan Bilkisu ta bige ta ce wani wai ta samu wani matsiyaci kadangare, wai Ustaz, wai shi za ta aura. Kun ma san me sana'arsa? Aski. Aski yake wa mutane.
Amma gaskiya
Kuma ba ta son kowa ya sani. Ni ma uwar gulma ce ta bugo yanzu take gaya min. Kuma kun san auren a ina za a yi?
A'a.
A masallaci za a ɗaura. Sannan kuma babu bid'a ko ɗaya.
Ai ko dole mu je, ko don mu baiwa idon mu abinci.
Ƙwarai kuwa, can ma tafi za mu yi mu jiran mata, sai mu bige da mun zo taya ta murna ne, sai mu kashe kwarkwata idon.
Ni ko wannan labari na ku yana bani tsoro. Wai mafarki nake yi ne kan ko da gaske ne?
Ke malama, ware idanki, da gaske ne ba mafarki kike yi ba. Kuma haka za mu bari sai lokacin da aka ɗaura auren daidai sanda za a kai amarya sai mu ɗunguma mu je mu ga abu da idanu. Shin da gaske ne? Oh, ni nan gaske. Wannan abun gaba ɗaya ya kashe min jiki. Jikina ya yi matuƙar sanyi. Yadda kika san yanzu za a busa ƙahon tashin alƙiyama.
Hajiya Hindatu, garin ya kika bari yarinyar ta auri wannan matsiyacin mutumin? Sai ka ce ba ke bace mai hadarin naira? Haba Hajiya Hindatu.
Wallahi babu yadda na iya. Yarinyar nan ta birkice min, na kasa gane kanta. Ni fa wani abin gani yake kasan mafarki, gani nake yi kamar zan farka an ga abin nan fa ba gaskiya ba ne.
Taɓija. To Allah ya sauƙi. Amma Bilkisu ba matan matsiyata bace wannan fakirin mutumin. Ha ba yarinya mai kyau irin wannan? To Allah ya rufe asiri.
To wai ni ya na ji shiru-shiru ne, yan ɗaukan amaryar nan har yanzu ba su karaso ba?
To ni ma dai haka dai na gani.
In ba za su zo ba gara su gaya mana don suna ta ɓata mana lokaci, ga dare ya kusan yi.
Gaskiya.
Don Allah ku yi haƙuri, suna hanya. Kuma sannan duk wadda bata samu guri ba, ku yi haƙuri kar ku ɗaura mishi ɗawainiya, yana fama da kansa.
Salamu alaikum, sannu ku fa. Wai na amaryar take ne?
Mu je zuwa.
Ku shigo mana kamar kuna yi.
Hajiya, ikon Allah.
Ai gaskiya ne.
Wannan ƙauyen ko gaishe ki ba su yi ba ko ba su gaishe ba ai sa gaishe ki. Ikon Allah.
Salamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Amarya, ba kya laifi.
Ko ta kashe ɗan masu gida.
Sai ga mu mun shigo duk da baki gayyace mu ba.
Gayyaso.
Don Allah ku yi haƙuri.
Wai ba yanzu za a kai amaryar ba ne?
Yan ɗaukan amarya sun zo, ku hanzarta ku zo mu tafi.
Mu je zuwa. Za ku mu kai ta.
Kwarai sai mun je mun ga kwakwam.
'Yan matan amarya. To amare, ina amaryar take?
Yauwa, bayan Allah lafiya na ganku a ƙofar gidan nan a tsatsaye?
Mun zo ɗaukan amarya.
Ɗaukan amarya? Wace amarya?
Amaryar da aka ɗaura mata aure yau.
A'a, ina ga batan kai ku kai ba nan ba ne.
Gaskiya
Batan kai ne. Wai shin ma ya sunan amaryar?
Ke? Kina da hankali kuwa?
Kai ne dai kanka ba ɗaya ba. Wallahi ka dube ni sama har ƙasa ka ce min kaina ba ɗaya ba, to kai ne kanka ba ɗaya ba. Sabida amaryar gidan nan talaka ne fa ya aure ta. Sannan kuma ka san sana'arsa aski fa yake wa mutane. Kaga kuwa kaskantaccen talaka ne ma. To ba nan ba ne batan kai ku kai, sai dai kuma ku ɗin nan ku ne ba ku da hankali. Hankali na ɗaya.
To ai in dai hannan gidan nan ne gidan su Bilkisu,
Wacce aka ɗaura mata aure tare da abokinmu Safwan, to ita muka zo ɗauka. Amarya. Sai mu yi gaba ko?
Don Allah idan ku 'yan yankan kai ne, ku yi haƙuri, ni amarya ce, ku banna aka yi ni ɗakin mijina.
Kwantar da hankali. Mu ba ɗan yankan kai ba ne.
Zo mu tafi.
Allah ya kawo mu da amaryarmu.
Hoto da amarya.
Allah ya baki. Mai kyau gida mai mutum a jikinsa. Tabbas, tabarkalla masha Allah.
Gida ya muku kyau kenan.
A gida masha Allah.
Shigo mana da amarya ciki.
Kaga kunga. Ina za ki ke dawo ciki? Tsaya.
Arzikin mutum a jikinsa.
Kun yi shiru mana. Ku tsaya ku dakata.
Kuto, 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 kuto.
Arzikin abu a jikin
Kunga, kunga.
A'a.
Ku dakata daga nan. Irin wannan gida fangame mai kyau za ku biyo mu ku zo ku ɓata mana? Ai bari za ku yi mu yara yara mu shiga mu je mu gani mu ajiye ta inda ya kamata, amma ku sai ku ɓata mana wurin. Amarya, zo mu je mu shiga. Yan yara yara yan takwai.
Ku shiga ciki, ku shiga ciki.
Ba kunya gare ki ba.
Ya haƙuri hajiya, ku shiga ciki.
Za ku su bata kwata zara ma a gidan nan?
To wai sani.
Wasu, Wasu.
haka? Ada matan tiriya ce, ba kunya gare ta ba.
Wasu.
Ba kunya gare ta ba. Allah sa ma su bata zaman auren.
Allah Ubangiji ya samu a danshin ki ƙawata.
Amin dai. Gaske Ubangiji Allah ya ba mu ya taki.
Ƙawata, kin samu duniya, saura lahira Allah ya baki. Alhamdulillah.
Assalamu alaikum. Na san yanzu kina mamaki ko? To bari in baki labari. Wato sunana Safwan. Kuma mahaifina ya kasance attajiri ne. Sai kasance daga baya kuma na zo na fi shi kuɗi. Saboda lokacin da ya rasu ni na gaji dukiyarsa gaba ɗaya. Bai auri wata mace ba kuma banda mahaifiyata. Mahaifiyata ta bani ƙwarin gwiwa na riƙa yin harkokin kasuwanci daban-daban. Arziki na ya riƙa haɓaka har ya kai wani manzali. Daga baya mahaifiyata ta rasu. To bayan ta rasu sai na shiga damuwa. Sai na rasa yarinyar da za ta aure ni tsakanin da Allah. Ko ce take sona, tana sona ne saboda abin hannuna. Wannan shine dalilin da yasa na ga ce bari in zaɓi wata unguwa inda ba a san ni ba in je in zauna. Shine na je na buɗe shago a matsayin mai aski. Wata rana ina cikin aski sai na gan kin zo wucewa. Wannan shine dalilin da yasa har na je gare ki, amma kuma cikin ikon Allah baki amince da ni wannan lokacin.
Amma me yasa ka dawo gare ni bayan na wulaƙanta ka?
Hira na ji wasu suna yi a cikin shago na rana cewa aikin nutsu an ganki ma da hijabi. Wannan shine dalilin da yasa na je gare ki. Kuma tsakani da Allah zan gaya miki, Allah ne ya jarabce ni da sanki ba wai saboda kina da kyau ba ko wani abu.
Hakika Allah ma'abuci hikima ne. Mai canza yanayi a lokacin da ya so, kamar yadda ya canza nawa a yanzu. Farko na ƙi yarda da kai ne, saboda mai kuɗi nake so, kuma babu aure a gabana. Amma daga baya, shirya ta zo mini. Ina son auren talaka kuma mai tsoron Allah. Amma Allah ya aiko min kai, saboda ya fi ni sani ni ban san komai ba.
Wannan haka yake. Alhamdulillah. Ya Allah ni da kai ba wai saboda wani abin duniya ba.
Allah na gode maka da ka gyara rayuwata daga mummuna zuwa kyakkyawa, daga ɓata zuwa shirya.